Wasallama, wanda wannan rukun naka da shi da ƙaunar da kake nuna masa da soyayyarka da shi za ta sa a ce kana tare da shi. To wani abu ne zai baka wannan? Sallah ba za ta baka wannan ba, azumi ba zai baka wannan ba, sadaka ba za ta baka, kai ba aiki gaba ɗaya da zai baka wannan. Saboda duk wani aiki da za ka yi, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba da kai a wannan, tunda ya faɗa: "Ana atqakum lillah wa a'lamukum bi hududi." Na fi ku tsoron Allah. Tsoron Allah shine tsananin biyayya ga Allah, imtisalul mamurat zahiran wa batinan da ijtinabul manhiyat zahiran wa batinan. To duk wani aiki da zaka yi, me zaka kamo na aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba abin da zaka kamo. Amma ga abu ɗaya da raɓasa mai sauƙin samu, shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matuƙar ka riƙe san manzon Allah, kana tare da shi. Matuƙar ka dawwamar da ambatan manzon Allah, kana tare da shi. Shi yasa bayan Allah managarta suke ba mu shawara cewa ɗan adam in zai soyayya, to ya san da wa zai soyayya. Ka so wani daban ba manzon Allah ba, ya nuna kai wawa ne. Yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa: "Garamun ila ghairil amini safahatu." Son wani daban ba manzon Allah ba ai wauta ne. Sai son wanda manzon Allah yake so. Wannan kuwa saboda cewa manzon Allah yana so, ai kai ma dole in kana son manzon Allah ka so shi. Yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa: "Ina son Larabawa, ina son sahabbai gaba ɗaya, ina son iyalin manzon Allah, ina son wanda suka tsaya taimaka masa, ba don komai ba, dan san da nake wa manzon Allah." To a same ka duk son wani abu da zaka yi ya zamo dan san da kake wa manzon Allah ne. Shi yasa abin da duk manzon Allah ya kau da kai daga gare shi, kai ma masoyin ne na hakika, a samu ka shure shi, ba komai ba ne, ba komai ba ne. Duk wanda ya zo ma da wata soyayya, yadda shi Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa: "A rani uhibbul urba wasahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammil, wala siyama shayhaini summa halifata kana aba amrin wasinwal mubajjal." Ina son Larabawa, ina son sabon manzon Allah gaba ɗayansu, ba na warewa. Tsarin Maulana Shehu Ibrahim wajen son sahabbai ba fa na warewa. Shi yasa wanda duk zai zo ma daga baya ya ringa da shi na Shehu Ibrahim ne da liƙa hotunan Shehu Ibrahim, amma kuma yana taɓa wani a cikin sahabbai, to ka faɗa masa ya bar tsarin Shehu Ibrahim. Duk mai wannan ba ruwan da shi, ba na dan mu tsarin Shehu Ibrahim muke kai. Ya kai mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda Maulana Shehu Tijjani Usman yake faɗa, sanda muke ma Shehu so ne ga manzon Allah: "Wa hubbi lakum hubbul lidaha uhibbuhu ala zamin al a'da'i bana nakiyu." Shi yasa duk abin da zaka so ne wanda manzon Allah ya so. Duk abin da ya juya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya, duk irin yadda zai ja ka, to kar ka jawo, ka nuna masa cewa kai ba kai ba shi. A ƙauracewa duk wanda ya ƙauracewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abin da za a rasa. A so masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ba za a samu ba. Shi yasa mu tsaya ga manzon Allah, mu tsaya ga masoyansa, mu tsaya ga iyalin gidansa, mu tsaya ga riko ga sahabbansa gaba ɗaya, mu tsaya ga riko da masu taimakawa addinin Allah. Inda shi Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa: "Wa bi li alillahi ansari dinihi wa buguri liman qadahu fi kulli manhaj." Ina son mutanen Allah masu tsayawa su taimakawa addinin Allah. Shi yasa alhamdulillah wannan gida gida ne da ya shuhura akan haka. Tun fiye da shekara 50 nake karanta wani abu game da Alfiyatu ta sau, amma Allah sannan bai azurta ni da ganin ta ba, saboda zama irin na da, ba yanzu ba. Yanzu a tambayi na gaba ina kaza, nuna min kaza, mai sauƙi ne. Amma da kana son abu, gashi ka san akwai a wajen na gaba da kai din, amma ka buɗe baki ka ce, gani kake rashin ladabi ne. Ba a san haka ba a rayuwa irin ta da, in dai ba babban ba ne ya ɗauko ya baka ga wani. Yasa ina jin Alfiyatu ta sau, ina ji, ina ji, ban samu ganin ta ba, sai na fara kicibis da wasu baitoci nata wanda Allah ya jaddada rahama ga Sharif Ahmad Anwar, shi ya fitar ya buga, wanda yake magana akan shehunai da waye isa a ce masu shehu.
Cikin Alfiyatu Tasawuf, kullu mri'in wallada fika sirra wa laka bil asrari kad asarra, fa zalika alwalid kun mudi'a fakar habaka fi sura jami'a, har zuwa dai ƙarshe ta bayani cewa abin da ake buƙata daga shai, ga wanda ya cancanta a kira shi shai, wanda yake shi za a kira shi shai a tsarin tasawuf. Wanda a sannan na yi murna da samun wannan baitocin, wanda kafin ma ya kawo baitocin da Alfiyatu Tasawuf, Sharif Ahmad Anwar, Allah ya jaddada rahama gare, sai da ya kawo wasu baitoci nasa cewa wa imma shakiran aw kulla ima, yake ta faɗa dai cewa to ga abu dai an fito da shi, ko kai ruku ka gode an nuna ma hanya, in kuma za ka bi wani abu daban, ko ka je ka bi wancan ɗin. To haka dai shi yasa mai gidan nan, Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah saka masa da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka matsayinsa. Ba tsayawa zan yi faɗar wani abu ba ga malamai wanda ga ne wanda dama ma a nan na same su, na karɓa ne dai don in jaddada godiya ga ainihin mai gidan, in jaddada godiya ga shugabanninmu, Allah saka musu da alheri bisa abin da suka tsaya da shi na tarbiyyar. In an gan mu ana zaton wani alheri tare da mu, to wallahi ba namu bane, na shugabannin namu. Ba mu da komai in dai ta kanmu aka biyo, sai dai kawai amsa sunansu ɗin da muke. Shi yasa abin da za mu ƙara faɗa, Allah saka musu da alheri, Allah saka musu da alheri a wannan gida, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa a koyaushe irin abin da aka gina shi a kai ya zamo ana riƙe da haka ɗin, ana ƙara haɓaka abin ma fiye da baya. Allah ya taimako, Allah ya maimaita mana irin wannan zaman. Assalamu alaikum wa.